Aikin nan ya nuna yana da tsoron Allah, shi yasa ya aikin. Subhanahu wa taqawahu, kuma da kiyaye dokokin Allah, akwai tsoron Allah a ciki ne, taqawahu iyahu. Wa isaruhu, kuma akwai zaɓen Allah, ya zaɓi Allah shi yasa yi wannan aikin. Wa isaruhu ridahu, da zaɓen da ya kai mai yarda Allah, ya yi son ya samu yarda Allah. Ala kulli shay'in, ya fi son samun yarda Allah bisa ga komi. Wa da'atuhu lahu jalla sha'nuhu, kuma da da'a ta ga Allah wanda yake jalla sha'nuhu. To idan ya kasance ya ambaci wannan aikin da ya yi mai kyau, wanda ya san da cewa babu abin da ya sa ya yi shi in ba tsoro ga Allah ba, in ba kiyaye dokokin Allah ba, tsoron ya shiga cikin wuta ba, in ba zaɓen yarda Allah da ya zaɓa bisa ga komi ba, in ba zaɓen ɗa'a da ya yi ga Allah ba bisa ga komi ba, da bai tsayu da wannan aiki ba. To in ya tuna wannan aiki, summa ya tawassalu bihi, sai shi tawassuli da wannan aiki. Wannan aikin da ya tuna sai shi tawassuli da shi. Can sai ka tuna wata rana, ai ga wani aiki ka san don Allah ka yi shi, wani aiki ne mai girma ka yi. Kamar waɗannan mutane ashabul ghari ɗin nan guda uku, kowanensu yana da wani aiki da ya yi wanda tsoron Allah ya kai shi ga aikin nan, kuma kowanensu ya yi tawassuli da aikin nan nashi da ya tuna, sai ya tawassuli da shi, sai Allah ya kuranye musu baƙin cikin da suke ciki na wannan kogon dutsen da ya rufe su, sun ka samu mafita. Sun mai tawassalu bihi ila rabbihi, sai ya yi tawassuli da shi zuwa ga Allah, fi du'a'ihi, a cikin addu'ar shi, li yakuna arjali qabulihi, don ya zama mahi sa rai ga karɓar shi, mahi fata karɓa, wa ijabatihi, da karɓa mishi ga addu'ar shi. To wannan yana daga cikin at-tawassulu bil amali salih, tawassuli da aikin ƙwarai. Kullum kana da buƙata ga Allah, to kana iya tunanin wani aiki na kai na ƙwarai wanda tsoron Allah ya sa ka yi yin shi, zaɓin yarda Allah ya sa ka yi shi, samun tsoro daga azabar Allah shi sa ka yi shi. To in ka tuna da wannan aiki, to sai ka yi tawassuli da wannan aiki, za ka yi sa ran ka samu karɓar wannan aikin, Allah ya karɓe shi. Wa hadha tawassulun jayyidun wa jamilun qad shara'ahu Allah ta'ala wa ratadahu, wa yadullu ala mashru'iyyatihi qawluhu ta'ala: alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Mala ya ce wannan irin tawassuli, wa hadha tawassulun jayyidun, wannan tawassuli ne mai kyau, jamilun mai kyau, tawassuli ne na kware mai kyau. Qad shara'ahu Allah ta'ala, haƙiƙa ko Allah ya shar'anta irin wannan tawassulin. Tuna aikin ka mai kyau da kai saboda Allah kai tawassuli da shi, tawassuli ne mai kyau. Wartadahu, kuma Allah ya yarda da irin wannan tawassuli. Wa yadullu ala mashru'iyyatihi qawluhu ta'ala, abin da ke nuna shar'ancin shi shine zancen Allah maɗaukaki da ya ce: allazina yaquluna rabbana, bayin Allah su ne waɗanda suke faɗa suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, mu mun yi imani, faghfir lana, Allah ka gafarta mana, zunubana, zunubanmu, waƙina azaban nari, ka kare mu daga azabar wuta. Mafihicin aikin da mutum zai yi shine imani. To ya Ubangijinmu, mun yi imani, kaga ya tawassuli da imani kenan. Imani shine kan gaba daga cikin ayyukan ƙwarai. Kullum za a magana aikin ƙwarai, imani aka gabatarwa. Innal ladzina amanu wa amilus salihat. Ba a gabatar da wani aiki kamin imani. Kowane aiki ana aza shi ne bisa ga daba ta imani, sannan ya karbu. Wa qawluhu, kuma da cewar da Allah ya rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, Allah, mun yi imani da abin da ka saukar. Mun yi imani da abin da ka saukar na littafai gaba ɗaya, duk mun yi imani da su. Wattaba'anar rasula, sannan mun bi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga imani da littafan Allah, cikin rukunan imani akwai al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, imani da littafan Allah. To mun yi imani da abin da ka sauka, mun yi imani da littafan ka. Sannan wata ba'anar rasula, mun bi manzo, manzon ka mun bi shi, biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka fakatumna ma'a shahidin, Allah ka rubuta mu tare da masu shaida gare ka akan wahadaniyarka da cancantarka da bauta kai kadai. Allah, muna shaida akan wannan, ka rubuta mu cikin masu shaida akan wannan. Kaga rabbana amanna bima anzalta, imani kaga aiki ne, imani da littafin Allah. Sannan wata ba'ana rasula, mun bi manzo, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma aiki ne na ƙwarai. Wa qawluhu, da cewar da Allah yi, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana, ya Ubangijinmu, faghfir lana, Allah ka yi mana gafara ga zunubana, zunubanmu, ka gafarta mana zunubanmu. Wa kafir anna sayyi'atina, Allah ka karkare mana miyagun ayyukanmu, laifukanmu. Wa tawaffana ma'al abrari, kuma ka karɓi rayuwarmu tare da mutanen kirki, ka sa mu cikin mutanen ƙwarai, ka karɓi rayuwarmu muna musulmi, muna mutanen ƙwarai. To kaga wannan, ya Ubangiji, ya rabbana sami'na munadiyan, mun ji mai kira, yunadi, yana kira, lil imani, ga imani, an aminu bi rabbikum, cewa ku zo ku yi imani da Ubangijinku. Ya Allah, fa amanna, mun yi imani, mun yi imani. Don haka saboda mun yi imani, rabbana faghfir lana, Allah ka gafarta mana, zunubana, zunubanmu, wa kaffir anna sayi'atina, karkare mu miyagun ayyukanmu, wa tawaffana ma'al abrar. Kaga abin da suka yi tawassuli da shi nan shine imani. An gane ko? An aminu bi rabbikum fa amanna, mun ji mai kira yana kira cewa ku yi imani da Ubangijinku, kuma mun yi imani din. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi. Kun ga cikin rukunin imani akwai imani da Allah shi kanshi. Imani da Allah ya ƙunshi abubuwa guda uku. Wato al'imanu bi wujudihi, cewa akwai Allah ɗin. Afillahi shakkun fatirus samawati wal ard. Kaga imani da cewa Allah ɗin akwai, wanda cikin nau'o'in kafirai waɗanda suka yi musun cewa babu Allah ‘yan kaɗan ne na. Bisa ga mukabara, shi ma bisa ga girman kai, ba don ba su sani ba. Kowa ya san akwai Allah, kowa ya sani akwai Allah, sai jaki, in ko ɗan talaka ne, in ko ɗan sarki. Kowa ya san akwai Allah. Eh? Imani da akwai Allah. Wa bi rububiyyatihi, da kuma imani da Allah shine Rabbu ga komi, shine mahaliccin komi, shine wanda ke gudanar da komi, rububiyya Allah. Sannan wal imanu bi uluhiyyatihi wa bi asma'ihi wa sifatihi. Sannan imani da kasancewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, babu abin bauta sai shi. Sannan da imani da sunayen Allah da sifofin shi. Don haka idan aka ce imani da Allah, to ya ƙunshi wannan. Al-iman bi wujudillah, wal imanu bi rububiyyatihi, wal imanu bi uluhiyyatihi, wal imanu bi asma'ihi wa sifatihi. To mun yi imani da Allah ya Ubangiji. Fa amanna bi rabb, fa amanna, mun yi imani, fa ghafir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, wa tawaffana ma'al abrar.
Wa qawluhu, da cewa da Allah yi, innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna anta khairur rahimin. Innahu kana fariqun, wasu ɓangaren jama'a sun kasance, min ibadi, daga cikin bayina, yaquluna, suna cewa, rabbana, ya Allah Ubangijinmu mahaliccinmu, amanna, Allah mun yi imani, faghfir lana dhunubana, faghfir lana, kai muna gafara, warhamna, Allah kai muna rahama, wa anta khairu rahimin, kai ne mafi cin masu yin rahama, Allah kai muna rahama. Amma me ya faru? Kun karke su abin yin izgili da su. Wannan magana ce wadda Allah ka yi makafirai ranar alkiyama, waɗanda ba su karɓa ma da'awa ba, ba su karɓa kira ba. Ai an yi wasu bayi waɗanda suke cewa Ubangijinmu mun yi imani, mun yi imani. An yi bayi muminai sun zauna tare da ku a rayuwarku ta duniya, suna cewa Allah gafarta mana, kai mana rahama, kai ne mai cin masu rahama. Wattakhastumuhum sukhriya, kun riƙe su abin izgili, ba ku yi ba. Saboda haka shi as sanadiyar azabar da kuke a cikin da. Wa amsalu hadhihi al-ayati, to ire-iren waɗannan ayoyin dai suna nan masu yawa, alkarimati masu girma, almubarakati masu albarka. Ayoyi suna nan da yawa, ba waɗannan kawai ba. Waɗannan malam ya kawo su bisa ga hanyar misali, don ba da misali da su. Amma ayoyi suna da yawa akan wannan, waɗanda suka tabbatar da yin tawassuli da aikin mutum na ƙwarai. Wa kadhalika yadullu ala mashru'iyyati hadha an-naw'i, haka kuma yana nunawa ga shar'ancin wannan nau'i na biyu na tawassuli da aikin ƙwarai. Min at-tawassuli ma rawahu Buraida, abin da Buraida ya ruwaito, bin Husayb, Buraida bin al-Husayb ya ruwaito, radiyallahu anhu, wani sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haisu qala, bagiren da ya ce, sami'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulan yaqulu allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wato annabi ya ji wani mutum yana wannan addu'a, yana cewa Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, Allah ina roƙonka, bi anni ashhadu annaka anta Allah, don ni ina shaida cewa kai ne Allah, don ina shaida cewa kai ne Allah, allazi la ilaha illa anta, wanda babu wani abin bauta in ba kai ba, al-ahadu samad, wanda yake makaɗaici kuma abin nuhi da buƙatar kowa, allazi lam yalid, wanda bai haifu ba, bai da ɗa, walam yulad, kuma wanda ba a haife shi ba, bai da uba, walam yakul lahu kufuwan ahadun, babu ɗai wanda yake tamkashi. To da manzon Allah ya ji wannan bawan Allah yana wannan addu'a, faqala qad sa'ala Allah bismihi al-a'zam allazi idza su'ila bihi a'ta wa idza da'a bihi ajaba. Sai ya ce wannan bawan Allah ya roƙi Allah da sunan shi mafi girma cikin sunaye ne, al-ismul a'zam, allazi idza su'ila bihi, wanda in an ka roƙi buƙata da ga Allah da wannan sunan, a'ata, zai ba da wannan buƙatar. Duk abin da ka roƙe shi da wannan sunan zai baka. Sannan wa idza da'a bihi ajaba, wa idza du'iya bihi ajaba, kuma in an ka kire shi da wannan sunan kuma zai karɓa. Da an kira shi da wannan sunan zai karɓa, kuma da an nemi buƙata gare shi da wannan suna kuma zai ba da wannan buƙatar. Kaga cikin Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu, kaga shaida cewa Allah shine kadai guda abin bauta, wannan wato shaida ce ta imani. Wannan kalimar shahada tana cikin ayyukan imani. Kalimar shahada ita ce mafi, kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani bid'un wa sittuna shu'ba, reshe 60 da wani abu ne reshe. A'laha shahadatu Allah ilaha illallah, mahi ɗaukakar su shine shahadatu Allah ilaha illallah. Cikin ayyukan imani ita ce jagora cikin ayyuka. Mafi karamcin su imadatul adha an tariqi, gudda kazanta daga hanya, shi a ƙasa. To kaga wannan ashhadu annaka antallahu allazi la ilaha illa anta, ina shaida babu wato annaka cewa kai antallahu kai ne Allah, allazi la ilaha illa anta, wanda babu abin bauta sai kai. Wannan shahadar cikin ayyukan mutum na imani take, kuma manyan ayyuka, kuma babba ita jagora. Al-ahadu samadu, al-ahadu samadu, wannan al-ahadu sunan Allah ne, as-samad shi ma sunan Allah ne. Allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wannan kuma sifar Allah ce, cewa bai da ɗa bai da uba kuma ba ya da tamka. Wannan sifohi ne ga Allah. Kaga nan akwai tawassuli a ciki da aikin ƙwarai, sannan akwai tawassuli a ciki da sunayen Allah, sannan akwai tawassuli a ciki da sifohin Allah. Kun gane ko? Ya ƙunshi tawassuli da sunayen Allah da sifohin shi, kuma da tawassuli da aikin ƙwarai. Faƙala sai annabi ya ce ƙasa alallah bismihi, wannan ya roƙi Allah da sunan shi al'azam, allazi iza su'ila bihi ata, wanda in an ka roƙi buƙata da shi ya ba da, wa iza du'iya bihi ajaba, in an kira shi da wannan suna kuma zai karɓa. Wa min zalika ma tadammanathu qissatu ashabil ghari. A cikin wannan akwai abin da ƙissa ashabul gari ta take nunawa. Wannan ƙissa ta ashabul gari kun san tsawo gare ta, ba mu iya kai ƙarshen ta, bari mu tsaya nan insha Allah, saboda ba mu samu fara karatun da wuri ba saboda matsalar wuta. Ana za mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.